Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye kashi na 15. Duk da sun fahimci mafarkin akwai abu mara kyau a ciki, sai ba su takura kansu na son sani ba. Suka shiga addu'a a gare shi da alƙawarin saka shi a dukkanin ibadunsu insha Allah. Sun ja kusan awa 2:30 a wajenta, sannan suka fito don la'asar ta yi, ba su koma ciki ba sai suka nufi masallaci kawai. Shirye-shiryen tafiyar Hajjo da Nu'aima da ya Ahmad Umara ya gama kammala. Insha Allah gobe idan Allah ya kai mu za su wuce. Ta kama daidai da cikar azumi kwana 15 kenan. Duk wani hanyoyi da Nu'aima za ta bi don son ganin tafiyar nan bai yiwu da ita ba ta bi, amma bata samu mafita ba. Hakan ya sa ta ci kukanta ta haƙura ta bar wa Ubangiji ikonsa. Dan ta miƙa kukanta wajen Allah akan wannan tafiyar har bata san iyaka ba. Ganin al'amarin ya gagara sai ta ɗora shi akan mizanin hakan shine mafi alkhairi a gare ta. Zaunar da ita ta yi mata doguwar nasiha akan wannan tafiyar, tare da tunatar da ita manyan ibadun da za ta je ta mai da hankali a kansu ba shashanci ba. Tsaf Nu'aima ta riƙe komai a ranta, tare da ƙarfafa ma ranta cewa insha Allah za ta zama mai himma. Saboda ma guje ma abin da take gudun gani daga Adawiya da Yaya Abdallah, sai ta ƙudiri aniyar shiga itikafi idan sun isa. Washe gari ƙarfe 2 na rana jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki, ita da Yaya Ahmad da Hajjo. Ta tafi cike da kewar Um da Muhammad har ma da Baba Malam da sauran jama'ar gidan, musamman masu Amal da ba dan ba su ƙarasa jarabawarsu guda biyu ba, da tare za su tafi. Dr. Yohan kwance yake a cikin gadin ɗin gidan nasu, wanda ya ƙawatu da korayen ciyayi da furanni kala-kala, tare da 'ya'yan itatuwan da Allah ya ma bayansa ni'ima da su. Kwanansa 2 kenan a Abuja, ya ɗauki hutu na kwanaki 10 ne saboda jikinsa da ya ɗan motsa masa. Fuskar nan tasa a cunkushe take matuƙa, da rashin walwalarsa ta yau ma ta ɗara ta kullum. Sosai zuciyarsa take matuƙar ƙuntace, shi yasa ma ya waro kansa daga cikin gidan ya dawo nan cikin gadin ɗin, a gaban swimming pool ɗin da yake gefe a kwance. Haka yake. A duk lokacin da abin nasa ya motsa yakan tsinci kansa ne a cikin wani irin kunci da takuruwa. Komai na rayuwa yakan koma masa ne baƙin ƙirin, ya ji ya tsani komai da kowa, har aikinsa da taimakon al'ummar da yake matuƙar so fiye da komai. Idan yana a wannan hali ko magana baya son yi da kowa, ciki har da iyayensa. Shi yasa da ya motsa sai ya wufi ya ɗauki hutu, domin samun damar zuwa ya keɓance kansa ba tare da ya shiga haƙƙin wani ba. Duk yadda iskar gadin ɗin da ruwan pool ɗin ke kaɗawa da ƙamshin furanni masu daɗi, san baya jin wani nishaɗi a tattare da shi. Asali ma ya zo wajen ne ya zauna ba don ya farin ciki ko ya ji daɗi ba. Hannayensa da ya fulo da su ya sake gyarawa yana yamutsa fuska kaɗan, sai kuma ya ja tsaki kamar wanda aka yi ma wani abu. A haka Salama ya shigo cikin gadin ɗin a ɗarare, don ya fi kowa sanin idan ogan nasa na irin wannan yanayi, babu mai raɓarsa a gidan, har iyayensa. Su ko wani lokacin ma sallamarsu yake daga gidan gaba ɗaya. Duk da Yohana ya ji motsin mutum a wajen bai ko motsa ba, har sai da Solomon ya magana cike da rawar baki. O, oga, good evening. Dama saƙo ne aka kawo maka daga hannun manaja ɗin com. Kasa ƙara sa waye saboda yadda Yohan ɗin ya buɗe fararen idanunsa, da yanzu suka rine suka koma jajaye a kwanaki ukun da ciwon nasa ya motsa. Yanda yake jifansa da kallon ba ƙaramin tayar masa da hankali yayi ba. Ya ɗan ja baya kaɗan yana shawara ya juya ne, kafin abin da bai yi zato ba ya afku yanzun nan. Yohan da duk da yana kallonsa ta ƙasan idanu ya mai da idanunsa ya limshe, ba tare da ya nuna alamar ma ya san da zaman Solomon a wajen ba. Juyawa Solo ya da sauri ya bar gadin ɗin, dan zuciyarsa ta bashi shawarar gara ya juya ya je ya ajiye saƙon a ɗaki, idan ya ga dama ƙila ya duba daga baya. Shigowar Solomon falon ya sa Madan ma da ke cike da tsantsar damuwar halin da Yohan ɗin ke ciki, ta ɗago tana kallonsa. Risinawa ya gaida ta, yana nuna mata abin da ke hannunsa, tare da faɗin madan zan ajiye wa oga wannan a ɗakinsa. Muryar Madan Ciwo ma a cunkushe ta ce yana ina? Yana gadin a kwance ma. Ya ba ta amsa cike da girmamawa. Ba ta ce komai ba ta miƙe ta nufi ƙofa, shi kuma Solomon ya nufi sama don ajiyewa. A yanda Solomon ya tafi ya bar shi a haka Madan Ciwo ma ta shigo gadin ɗin ta same shi. Duk da tana tsoron abin da zai biyo baya, hakan bai hana ta ƙara sa gare shi cikin sanda ba. A gaban kujerar da yake kwance irin wadda ake ajiyewa a gaban swimming pool, ta ɗan tsuguna setin kansa. Duk da yanzu ma yana jin motsin mutum sarai, amma bai buɗe idanunsa ba. Har sai da ta kai hannunta kansu masa wadda take hargitse yau, kamar ba ita ce ke masifar shan gyara ba. Ta rankwafa kanta a saman fuskarsa kamar za ta yi masa kiss. Yayin da ta kai bakinta dab da nashi ya saka shi saurin saka hannunsa ya ɗora a saman bakin nasa, Ya yi musu katanga. Sannan ya sake saka ɗaya hannun nasa da sauri ya riƙe nata da ta tura a cikin gashin kansa. Ya buɗe jajayen idanunsa sosai a kanta. A take ta ga wani fushi yana tattaruwa a saman fuskar tasa, mai saka ban tsoro ga duk wanda yake kallonsa. Saurin girgiza masa kai ta shiga yi cike da kame-kame, tana faɗin, "Relax, my baby." Ta yi magana jikinta har ɗan rawa yake, don ta tsorata da yanayinsa. Don da farko ta yi zaton bacci yake. Ba tare da ya ce mata komai ba ya miƙe zaune, tare da sakin hannun nata da ya damƙe. Sai kuma ya miƙe saka slippers ɗinsa ya bar garden ɗin, ba tare da ko ya waiwaye ta ba. Binsa ta da kallo, idanuwanta na cika da ƙwalla. Babu abin da zaka iya hanga a gare ta sai tsantsar damuwa da tashin hankali. Kasa tashi ta yi a wajen har tsawon wani lokaci. Sai da ta yi kuka sosai kafin ta iya miƙewa ta bi bayansa. Yohan da tuni ya shige yana shiga sashen sa ya mai da ƙofar ya kulle tare da barin key ɗin a jikin ƙofar. Don ma kar mom ɗin ta ce za ta biyo shi. Kai tsaye ɗakin motsa jikinsa ya nufa, ya fara motsa jikin da wani irin yanayi mai ban tsoro. Don komai yana aiwatar da shi ne fiye da yadda yake idan yana cikin nutsuwarsa. Tsawon lokaci ya kwashe a ɗakin. Duk yanda ya bala'in fita daga hayyacinsa saboda wahala, amma ya kasa bari ya huta. Sai da ya wujiga wujiga da shi, daga ƙarshe ma yanke jiki ya faɗi. A take wasu hawaye masu zafi suka shiga gangaro masa a fuska. Ya shiga taunan leɓensa, ƙirjinsa na sake zafafa. Abin da ke kusa da shi ya rarumo ya wurgi da shi. Ya sake ɗaukar wani ya ƙara wurgawa. A haka ya ta jefa-jefa da kayan ɗakin, yana hawaye cike da jin ɗaci da kuma fushi mara dalili. Hankalin Madan Ciwo ma ya yi masifar tashi fiye da na farko. Dan tun da Yohana ya fara jefe-jefen nan akan kunnenta ne. Ta je ta kira su Solomon, amma kowa yana tsoron shiga ɗakin. Waya ta ɗauka ta kira Papa, shi ma bugu ɗaya ya ɗaga, da kukanta shaɓe-shaɓe ta sanar masa duk abin da ke faruwa. Duk da Papa ya san yanayin na Yohan, sai hankalinsa ya sake ƙololuwar tashi fiye da dacen. Wannan al'amari na Yohan yana bashi tsoro. Sun yi addu'o'in na coci, sun yi maganin, sun yi na asibiti, amma abin ya ƙi barinsa. Tunda suke ba su taɓa gamo da mai kalar matsalar Yohan ba. Shi ciwon nasa ba wani waje ne ke masa ciwo a jikinsa ba. Likitoci ma da kansu sun sanar masa cewar ba sa ganin kowace irin matsala a tattare da Yohan ɗin. Kwakwalwarsa lafiyar ta ƙalau. Ubangiji shine masanin gaibu game da matsalar Yohan. Don haka kawai yake tsintar kansa da kasa yin bacci. Sai ya jera kwanaki sama da 5 bai rintsa ba, ko da ko yana son jin yin baccin. A da sanda abin ya fara masa, sai ake masa allurar bacci mai shegen ƙarfi kuma a haɗa masa da magani. Idan har aka yi hakan yakan samu bacci ko na awa 1 ne zuwa 2 ya farka. A hankali kuma yana ƙara girma matsalar na sake hauhawa. Sai ya zamana ko babu ciwon ma baya iya baccin, sai ya sha magani ko kuma an masa allura. Kuma baya wuce awa 2 zai tashi. Sosai al'amarin ya fara neman taɓa rayuwa da karatunsa, amma da yake yana da ƙwazo sai aka yi ta lallaɓawa. A lokacin da karatunsa na likitanci ya fara zurfi, sai ya fahimci shan maganin bacci da yin allurar illa ce ga lafiyarsa da kuma hankalinsa, da ma aikinsa da yake cikin manyan burukansa na rayuwa. Balle ma da Allah ya taimake shi shaye-shaye baya cikin abin sha'awarsa, dan ya jima da fahimtar idan har zai yi shaye-shaye, ko da na giya ne, to ba zai kai labari akan burinsa na zama likita ba. Sai kuma asma da yake da ita. Ita ma ta taka rawar gani wajen saka shi kyamar bushe-bushen samarin zamani. A ɗan tsakanin da ya daina yadda a masa allura, ya kuma daina shan maganin baccin, ya sha matuƙar wahala. Koma ya kamar wani ƙaramin mahaukaci. Kun san rashin bacci matsala ne. Ya koma babu abin da yake sai baƙin rai, abu kaɗan zai hau fushi, baya walwala sam, magana ma ba son yin ta yake ba. Karatunsa ma sai ya fara neman yin tangal-tangal. Baya son zuwa aji, a koda yaushe ya fi buƙatar zamansa a hostel shi kaɗai. Idan kuma ya fito sai ya koma can gefe guda ya zauna, inda mutane ba sa gilmawa. Duk da wannan tashin hankalin da Yohana yake ciki, yana nan akan bakarsa na daina yadda a yi masa allurar bacci ko kuma ya sha magani. Ya yadda zai jure duk wani matsi da rayuwa za ta zo masa da shi don ya samu ya saisaita rayuwarsa, ko don samun cikar burinsa. Ai kam ya jigatu, da a tsakanin ba don Rich ba, da ƙwaƙwalwarsa ma za ta iya taɓuwa. A cikin wannan yanayin da ya tsinci kanshi a wata ƙasa suka samu hutun sati 2. A wannan karan sai ya haɗa kayansa ya ce Najeriya zai taho hutu. Rich ya yi mamaki matuƙa, don ya san burinsu shine ba za su taɓa komawa gida ba sai sun kammala karatu. Duk yanda ya so tuna ma Yohan wannan alƙawarin, sai ya ƙi sauraron sa sam. Haka a dole ya bashi ya shirya ya taho Najeriya. Da ya zo Najeriya ma bata canza zani ba. Dan sai addu'o'in coci da kullum Papa yake kai shi ana masa bayan nashi. Sai kuma masu magani da ba su da maraba a kira su da matsafa, kowa na gwada tasa fasahar. A haka ya kusan cinye hutunsa babu wani ci gaba, sai ma gaba da al'amarin yake yi, da yana ƙara nisanta kansa ne da zaman cikin mutane. Ya kuma daina fara'a sam, Balle walwala. Cikin amincin Allah ana saura kwana 2 zai koma makaranta. Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah a wata yammaci. Ya ɗauki mota ya ɗan fita daga gida, sai suka kusa yin taho mu gama da motar wani mutum. Hankali a tashe wanda suke cikin waccan motar suka fito, amma shi Yohan ɗin sai ya ƙi fita, ya zamansa a mota yana cika yana batsewa. Su duk a zaton su wani abin ne ya same shi. Sai da suka buɗe motar da kansa suka duba sai suka same shi lafiya lau. Sai dai mutumin kallo guda yi wa Yohan ya fahimci yana tare da damuwa sosai. Duk da wani kallon banza da na takaici da Yohan ɗin ke masa, sai ya murmushi, wanda ya ƙara kamilar fuskarsa kwarjini. Cikin kwantar da murya ya kama hannun Yohan ɗin ya fito da shi daga motar. Ya sa direbansa ya janye motar gefe, da a tsakiyar titi suke. Dan ma titi ne na unguwa babu yawan shige da fitar motoci. Da farko Yohan ya so ya bijire, sai dai kwarjinin mutumin ya cika masa idanu har ya ji ba zai iya taɓa masa musu ba. Can gefe bawan Allah na ya sa suka zauna, ya amshi ruwan da ya sa direbansa ya ɗauko masa a mota, ya ba wa Yohan ya ce ya sha. Nan ma bai masa musu ba ya amsa ya sha, sai da ya sha kusan rabin robarsa na ya sauke ajiyar zuciya a jajjere. Sai da ya huta na wasu 'yan mintuna, sannan mutumin ya shiga masa tambayoyi cike da nutsuwa da kulawa. Wasu Yohan ɗin ya bashi amsar su, wasu kuma sai ya masa shiru. Duk da bawan Allah na ya fahimci Yohan ɗin ba musulmi ba ne, sai ya dube shi cike da kulawa, ya ce idan na baka wani magani ka gwada za ka sha? Kallonsa Yohan ya riƙa yi na wasu 'yan mintuna yana nazari, kamar ba zai amsa ba sai kuma can ya ɗaga masa kai alamar e. Murmushi wancan mutumin ya yi a wancan lokacin, ya ɗauki gorar ruwan da Yohan ɗin ya sha ya rage, ya yi addu'o'i a ciki ya bashi. Yohan ya jima yana kallon ruwan kamar ba zai sha ba, sai da ya ja lokaci mai tsayi sannan ya kafa kai ya shanye. Murmushi mutumin ya sake yi, ya kama kan Yohan ya masa addu'a ya tofa masa. Daga haka ya ce masa ya koma gida ya kwanta. Insha Allah sai an gaji da dogon baccinsa a gidansa an tada shi. Da izinin Allah kuma in dai matsalar bacci ce ya daina fuskantar ta, sai dai idan haka yana cikin doguwar ƙaddararsa. A lokacin Yohan ya tashi ne kawai ya bar wajen, amma ko godiya bai ma mutumin ba, dan ba wai ya yarda da zancensa ba ne, tunda shi ya san faɗi tashin da iyayensa ke ta fama akan matsalar. Shi kuma mutumin bai damu ba, sai kallo kawai ya bi shi da shi. A ransa yana fata da sakankancewar Ubangiji zai amsa masa addu'arsa da yi tasiri akan Yohan ɗin. Aiko Allah ya amsa masa. Dan cikin amincinsa Yohan na koma gida bai rufe awa ɗaya ba, wani irin bacci mai daɗi da saka kwanciyar hankali ya yi awon gaba da shi. Sai ga Yohan da ya kwanta 3 saura na yamma, bai farka ba sai 10 na safiyar washe gari. Wannan al'amari ya ba ma Yohan da su Fafa mamaki. Suka shiga masa tambayar akan ya aka yi bacci. Bai ɓoye musu ba, ya ba su labarin haɗuwarsa da wani mutumin da bai san ko wane ne ba, bai kuma san inda zai sake samunsa ba a yanzu. Duk da sun ji daɗin hakan sai suka nuna rashin damuwarsu da sanin ko wane ne mutumin da kuma inda za su same shi, saboda kawai sun fahimci musulmi ne. Yohan ɗin kuma ya koma gurin har wajen su 4, amma bai samu koda mai kama da motarsa ba, balle shi ɗin. Haka ya haƙura ba don ya so ba ya koma makaranta. Wannan shine dalilin samun sauƙi sosai daga matsalar Yohan. Ya koma yana baccinsa lafiya lau kamar kowa, sai dai lokaci-lokaci abin nasa kan buga. Idan kuma ya juyo yana tsintar kansa ne a cikin mawuyacin hali na baƙin rai da fushi da tsangwamar kansa. Dama gashi dalilin haka ne sanadiyar mai da shi mutum mara fara'a da son hayaniya. To yanzu gashi al'amarin nasa ya sake motsawa. Duk da yakan jima bai yi ba, yau kwanakinsa 3 kenan da dawowarsa ƙasar, amma ko baccin mintuna 10 ya kasa ɗaukarsa. Yanda yake ganin rana haka yake ganin dare, ya mugun fita hayyacinsa a kwanaki 3 nan, ya daina magana da kowa, abinci ma ya masa yajin aiki, sai dai abin da ba a rasa ba yake ɗan ci, idan ya ji zai halaka a banza. Cikin murya mai cike da lallashi Papa yake kiran sunan Yohan ta jikin wundan da suke tsaye shi da Madan Ciyoma. Duk da yana jin su bai fasa wurgi da duk abin da ya ci karo da shi a ɗakin ba. Har wani sashe na gilas ɗin da ke zagaye da ɗakin ya tsage, dan ya jefa ƙarfe ya bugi gilas ɗin da yake a matsayin bangon ɗakin. Sai da ya jigata dan kansa sannan ya zube a ƙasa yana wani irin sauƙi ajiyar zuciya mai ƙarfi da ban tsoro. Duk da hankalinsa ya ɗan kwanta ganin ya bar jefe-jefen, amma ba su daina kiran sunansa da roƙonsa ya buɗe musu ƙofar ba, cike da lallashi. Shi kuma ya banza da su kamar bai san da zamansa a wajen ba. Papa ne ya tuna da extra keys ɗin da suke sashensa, don haka ya bar wajen wundan da sauri zuwa bedroom ɗinsa. Mintuna ƙalilan sai gashi ya dawo cike da farin cikin samo keys ɗin. Haka ma Madan Ciyoma, saboda daɗin da ta ji har sai da taimaka Papa kiss tare da rungume shi. Zagayawa suka yi domin su buɗe ƙofar, sai dai kuma key ɗin ya ƙi shiga, alamar ya bar wani key ɗin daga ciki. Ransu a jagule suke bin ƙofar da kallo. Madan Ciyoma har hawayenta sun dawo kwarara. Solomon ne ya kawo shawarar bin ƙofar baya wadda ke sada mutum da ɗakin motsa jikinsa kai tsaye. Su ruɗewa ma gaba ɗaya ta sa sun manta da ƙofar.
Da sauri suka zagaya ta can ɗin. Cikin amincin Allah kuwa suna gwada kiɗin da suke kokwanton ba nata ba ne, sai gashi ya buɗe musu. Har rige-rigen isa gurinsa suke yi, duk da yana jin su bai motsa ba, sai da suka sha fama da shi. Don Yohan akwai taurin kai dama. Da kyar yadda suka tada shi zuwa ɗakinsa. Madan Ciwo ma da kanta ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka mai ɗumi sosai. Kafin ta dawo inda Papa ke rungume da shi yana ta masa lallashi da masa magana mai daɗin gaske. Wanda ko ba a faɗa ba da alama dai magana ta yi tasiri ga Yohan ɗin. Zama ta kusa da su ita ma, ta miƙa hannu ta riƙo Yohan ɗin tana murmushin jin daɗin ganin ya nutsu. Matsawa ta jikinsa sosai za ta rungume shi kamar yadda Papa ya masa. Sai ya ƙwace hannunsa ya miƙe zumbur. Cike da basar da abin da ya fahimci za ta yi, ya nufi toilet yana ɗan ɗingishi. Don da alama ya ji ciwo a ƙafarsa ne. Dubin shi suka yi da kallo ita da Papa. Yayin da ranta ya sosu sosai akan yadda Yohan ɗin yake mata, a duk lokacin da ta nufi masa makamancin waɗannan abubuwan. Ta rasa dalilinsa na yin haka. Ko dai ya fara tunanin, sai kuma ta kasa ƙarasa ta girgiza kanta alamar ba hakan ba ne. Dariyar Papa ta sa ta yi saurin kallonsa. Ya ɗage mata gira da matsowa ya rungume ta yana faɗin, ɗanki fushi yake da ke yau. Kin ga ya ƙi ya dama ki rungume shi. Ni zo in rungume ki. Fuska ta yamutse tana ture shi. Cike da salon yaudara ta matsa baya ta juya masa baya. Irin maganarsa ta ƙara mata haushin nan. Shi ko ya sake matsowa jikinta ya rungume ta ta baya yana dariya ƙasa-ƙasa. Wasa nake miki momin Yohan. Shi ma na san yanayin da yake ciki ne kawai ya sa shi aikata miki haka. Duk da haushin da take ciki maganar Papa ta ɗan sanyaya mata rai. Dan ita da tunaninta ba haka yake kawo mata ba. Juyawa ta idanunta cike da ƙwalla, muryarta na rawa ta ce, "Darling, anya ko ba za mu nemi mutumin nan da ya taɓa yi masa magani ba shekarun baya da suka wuce, sannan muna farko farkon zuwa Abuja?" Baba da ke kallonta ya ɗan ɓata fuska yana nazarin maganarta. Sai da ya ja tsawon lokaci kafin ya amsa mata. Shawarar ki mai kyau ce momin Yohan. Sai dai kuma ina za mu same shi? Shi kan shi Yohan ɗin bana tunanin zai iya ma gane mutumin idan ya gan shi. Kafin ta samu damar ba Papa amsa, Yohan ya fito daga toilet ɗin ɗaure da tawul. Dan duk azatansa sun fita. Darz ya ja ya tsaya yana kallon sa fuska a turɓune. A hankali Madan Ciwo ma ta sauke idanunta akan buɗaɗɗen jikin yaron nata, wanda ke ɗauke da wata lafiyayyiyar farar fata mai santsi da ɗaukar idanun mai kallonsa. Ba sai an faɗa maka ba, kallo ɗaya zaka masa ka fahimci shi ɗin ya tashi cikin kulawar rayuwa da jin daɗi. Dan san babu alamun rama a tattare da shi. Jikinsa ya fara ja baya yana ƙara tamke fuska. Hakan ya sa mom saurin tashi tsaye har tana neman faɗuwa. Da yarensa ta ce, "Ina zaka koma kuma yaro na? Ka zo na shafa maka man da kaina idan ba za ka iya ba." Kafin ta kai ƙarshen magana ta har ya mai da ƙofar bayan ya rufe. Jingina ya a jiki yana limshe idanu, zuciyarsa na ƙara ƙarfin bugu. Duk da yadda take buga ƙofar a hankali tana kiran sunansa bai motsa ba. Sai ma wani haushi da yake ziyartarsa. San baya son wannan hali da mom take masa. A ganinsa bai dace ba. Ya kamata ta san yanzu ba da ba ne. Yanzu fa ya girma, shekararsa 32 a duniya. Me yasa ba za ta daina masa kallon yaro ɗan shekara 10 ko ƙasa da hakan ba? Ba wai yana sa abin da take masa a wani mizani na daban ba ne. Dan ya san soyayya da suke masa mai yawa ita da Papa ne ya jawo hakan. Amma ya kamata yanzu ta fahimci cewa ya wuce ta ringa masa abubuwa kan ta tsaye. Amma ya kamata ta fahimci yanzu ya wuce ta riƙa masa abubuwa kan ta tsaye. A hankali ya buɗe kumbararrun idanunsa da ke cike da baccin da bai san ranar da zai yi su ba. Ya sake lumshe idonsa yana sauraron Papa da ke lallaɓa mom akan su fita su bar masa waje ya shirya. Idan ya so sai su dawo daga baya. Ba dan Madan Ciwo mata su hakan ba ta yadda suka fita ranta na matuƙar ƙuna. Yohan na jin sun fita shi ma ya fito, dan dama a gaji yake da tsayuwar saboda kafarsa wani irin bala'in zugi take masa. Sai da ya leƙo ya tabbatar babu kowa sannan ya fito. Bai kalli ko inda madubinsa yake ba, balle ya tunanin shafa mai. Ya nufi inda kayansa suke kawai. Dogon wando ash kala mai taushi da farar shadda ta kama jikinsa ya saka. Ya taka zuwa gaban gadon yana cije baki. Zama yayi yana mai kallon kafar tasa da ta ɗan kumbura daidai idon sahunsa. Hannu ya sa ya taɓa wajen yana yamutsa fuska. Duk da zafin da ya ji haka ya daure ya kama kafar ya ja da ƙarfi. Siriri ya ƙara azaba ya saki tare da sakin kafar ita ma. A rige-rigen shigowa ake tsakanin Papa da Mom da Richard da ya zo gidan yanzu babu jimawa. Sai Solomon da Miracle da ke ƙoƙarin shigowa falon su ma, Joy biye da su tare da masu aiki da ke ɗauke da abincin Yohan. Yanda suka gan shi akan gado ya sa hankalinsu ya sake tashi. Suka zagaye shi da tambayoyin ya akai. Duk da surutun nasa haushi yake ƙara bashi, sai ya tashi zaune. Ganin Richard tare da su ya saka shi miƙa masa ƙafarsa. Kan ƙafar Richard ya da kyau, kafin ya jawo stool ɗin mirror ya zauna yana tambayarsa garin ya ji ciwo. Bai tanka masa ba, da haka Richard ɗin kawai ya kama ƙafar tasa ya hauja masa. Jesus!
Ya faɗa da muryar nan tasa mai amo da ta haɗu da damuwa a yanzu. Saurin zama Momi ta kusa da shi ta amshe filan da ya damƙe, ta maye gurbin filan. Sharaf kuwa ya kama hannunta ya damƙe cikin nasa da ƙarfin tsiya, don har sai da momin ta saki ƙara ita ma. Yanda jikinsa ke rawa, zufa na fito masa, sai duk tausayinsa ya sake kama su. Miracle ta yi saurin zama a ɗaya gefen nasa tare da kwanciya a jikinsa tana hawaye. Sai da Richard ya tabbatar kafar ta yi yanda ya kamata sannan ya bar shi, su kuma sai faman jera masa sori suke yi. Duk da ya ji mutum kwance a jikinsa bai motsa ba, sai da zafin kafar ya daina sosai. A lokacin kamshin turaren Miracle da na Momi suka tabbatar masa da su ne na niƙe da shi. A hankali ya sa hannu ya ɗaga Miracle da ke gefen jikin nasa. Kafin ita ma Momin da tunda ta farga da Miracle take zuba mata wani kallo a ƙasan ido na gargaɗi. Shi dai ya zara hannunsa daga cikin nata. Jan jikinsa ya baya ya haye gadon sosai, ba tare da ya ce uffan ba, duk da sannin da suke ta fama masa har yanzu. Cike da kulawa Rich ya ba da shawara ya kamata su fita su bar Yohan ɗin ya huta. Dan ya kula da yadda Yohan ɗin yake sake cika kamar zai fashe. Hakan kuma na da nasaba da zamansa a ɗakin. Dan shi ɗin shaida ne akan yadda Yohan ɗin yake mugun tsanar jin kowane irin motsi a kusa da shi idan har yana cikin wannan yanayin. Papa da ya gamsu da shawarar Rich sai ya tarkata su suka fice, duk da uwar gayyan Mom bata so hakan ba. Bin bayan su Rich ya shi ma, da yana buƙatar ɗauko wani abu da yake son gwadawa idan Yohan ɗin zai aminta wannan karan ya sha. Yadda suka bar shi idanu a limshe haka Richard ya dawo ɗauke da ɗan ƙaramin tire mai kyau. Duk da Yohan ɗin na jinsa bai buɗe idanunsa ba balle ya motsa. Rich ya ja wani ɗan ƙaramin tebur ɗin gilas da ke gaban kujera zuwa bakin gadon. Tire ɗin da ke ɗauke da kwalbar barasa da kofuna biyu, sai ƙanƙara a wani ɗan bol ya ɗora a kai yana kallon Yohan ɗin. Mr. X, ya faɗa yana ƙoƙarin buɗe kwalbar barasa. Buɗe idanu Yohan ya yi a hankali ba tare da ya amsa Rich ɗin ba. Rich ya ɗan murmusa, don bai damu da rashin amsawar tasa ba. Barasa ya zuba rabin kofi, ya ɗebi ƙanƙara ya zuba a ciki yana murmushi. Ɗagowa ya miƙa wa Yohan, wanda ke kallonsa ta ƙasan ido. Ɗauke kai Yohan ɗin ya yi fuskarsa na nuna ƙarin ɓacin rai, don ya san Rich ɗin ya fi kowa sanin cewa baya shan giya. X-Man, idan har ba za ka yarda a maka allura da za ta taimaka maka kai bacci ba, to ka daure ka sha wannan. Na tabbata zai taimaka maka kai bacci ko da na awa ɗaya ne. Kai fa likita ne, ka san illa wannan matsalar da yadda take mai da rayuwar mutum mai fuskantar ta a ƙarshe. Idan kana tunanin ƙin shan giya ne kar ta shiga maka rayuwar aiki, yanzu ai ba aikin kake ba, sannan don neman lafiyar ka ne. Shiru kamar Yohan ɗin ba zai kula shi ba, dan har Rich ɗin ya fidda tsammanin samun kulawar tasa. Sai ya tsinkaye sautin tsakin Yohan ɗin a hankali. Kallonsa Yohan ɗin ya yi cikin ido da jajayen idanunsa da suke a kumbure. Murya a daƙile ya ce, Rich, a wajenka ya kamata mutane su ƙara sanin halina. Akan idan na ce ba zan yi abu ba to ba zan taɓa yin sa ba. Don haka kar ka sake tunanin zan sha barasa ko da ba yau ba. Yadda ya magana cikin murya fushi ya saka Rich ɗin saurin ce masa, I'm very sorry. Ba tare da Yohan ɗin ya sake cewa komai bai mai da idanunsa ya limshe, duk da ya san baccin ba ɗaukarsa zai yi ba. Haka suka ci gaba da zama a cikin ɗakin shiru. Richard da ya sha barasarsa da Yohan ɗin ya ƙi sha har ya fara bacci a gefensa. Shi ko idanunsa biyu, amma suna limshe. Lokaci-lokaci hawaye kan ziraro masa ta gefen ido. Yana sauraron yadda Momi da Papa ke ta faman zarya suna leƙo ɗakin. Sai dai ɗauka da suke Rich ɗin ya yi nasarar sa shi ya sha giyar, bacci ya ɗauke shi, shi ya sa hankalinsu ya ɗan kwanta. Suke faman jin daɗin yadda suke shigowa suna samun Yohan ɗin a kwance. Wajen misalin 10 na dare Yohan ya gaji da kwanciya. Tashi ya sauka daga gadon yana bin Rich da ke baccinsa cikin kwanciyar hankali da kallo. Bayi ya shiga ya watso ruwa, bai jima bai fito sanye da bathrobe. A bakin gado ya zauna tare da jingina fuskarsa a gadon. Ya kai hannunsa zai kashe fitilar gefen gadon, idanunsa suka sauka akan wata farar envelope. Jack ya tsaya yana kallon rubutun jiki. Janyewa ya kamar zai share. Sai kuma ya kai hannunsa ya ɗauka tare da buɗewa ya zaro takardar da ke ciki. Rubutun ba shi da wani yawa sosai, amma a tsare yake gwanin sha'awa. Sannan yadda aka tsara kalaman cikin rubutu da harshen Turanci sun yi matuƙar jan hankalinsa har ya ɗan lumshe ido. Sai da ya maimaita takardar har sau biyu, sannan ya ninke ta ya maida ta cikin envelope ɗin. Ya jawo durowa ya ajiye ta, yana juya abin da ta ƙunsa a cikin ransa. Abokan hira. Idan na ce ki menene a cikin wannan takardar, kamar gayyatar da su Baba Malam suka masa ne. Anya zai je kuwa? Wata zuciya ta ce min zai je. To zai je ko ba zai je ba? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.